ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa hikimarsa da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka bayan sallar Magrib a wannan rana ta Lahadi. Ina rinjayar da zaton cewa yau muna 28 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan 2 shekara 2023 miladiya in saha zalik. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar cikin hadisi wanda yake ma'aruf, galibi ɗalibai mun san hadisin, wanda wani yanki daga cikinsa shine: "Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allahu fi man inda, aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Ba a taɓa samun waɗansu mutane ba sun taru a ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, abin da suke shine suna karanta littafin Allah, sannan suna darasinsa, bi ma'ana suna ƙoƙarin fahimtar wato hukunce-hukunce da hikimomin da suke ciki don ya ƙara masu tsoron Allah. Face waɗannan ni'imomi guda huɗu zai same su. Wato na farko za su samu as-sakina, natsuwa. Na biyu kuma mala'iku za su lulluɓe wajen, sannan za su kewaye shi wannan masallaci ɗin. Abu na gaba kuma, wa zakarahumullahu fi man inda, Allah subhanahu wata'ala zai ambace su wato wajen mala'iku waɗanda suke kiramun barara. Wato ma'ana dai Allah zai ba su daraja ƙwarai da gaske. Wannan daga cikin dalilin da ya sa asharaful buqa a doron ƙasa shine masallaci. Ba wani wuri da ya kai shi daraja. Shi yasa duk inda kaga mutane ba su iya samun natsuwa a cikinsa ba, to akwai tsoro za ka rasa kuma a ina za a samu natsuwa, saboda nan ne za a karantar da mutane Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su samu waɗannan garaɓasa. Sannan mas'ala ta gaba, na daɗe ina tafakkuri sosan gaske, don na yi mamaki a ce kamar ni ɗalibi haka ƙarami daga cikin ɗaliban Addaktur Nazifi Yunus hafizahullah, da kuma irin su Sheikh Muhammad Rabi da makamantansu, wanda galibi mu abin da muka sani adatan shine mukan zo ne mu saurare su, sai mu zauna a ƙasa, su kuma suna kan kujeru, sai mu saurare su, domin al'ilmu ya'lu wa la yu'la. To saboda Allah ya ba su wannan turas, wannan legacy mai tarin albarka, mukan zo mu saurare su da irin wannan daraja da albarka da Allah ya ba su, kuma mukan koya daga ilimin da Allah ya ba su tare da tarbiyya da muke samu. To sai kuma na ji an ce zo zan gabatar da muhadara. Na daɗe da gaske ina ta tunani, ina ta ta'ajib ƙwarai da gaske. To Allah ya sa haka ya zama shine mafi alkhairi. Kuma alhamdulillahi, wannan shine zai ba da dama ta inda aka samu kurakurai, sai ya zama kamar yaro ne yake tatata ko yake rarrafe, sai a ce taho, taho, ana kula da shi kenan. Inda ya faɗi sai a riƙe shi, sai a ɗaga shi. Abin da aka buƙaci mu tattauna shine dangane da abin da ya shafi rayuwa bayan mutuwa, wanda wani abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci Sosan gaske mai kuma taɓa zuciyar mai imani, domin yana daga cikin rukunai na shi addinin Musulunci yadda da cewa akwai yawmal qiyama. Kuma yana da kyau mutum shi karan kansa a matsayinsa na mutum musulmi da Allah ya karrama shi da ni'ima da tunda Allah yake wa ɗan adam ni'ima, ba wata ni'ima da ta sha gabanta, ita ce ni'imar Musulunci. Ko ni'imar lafiya ƙasa da ita take, domin ita ce ni'imar da za ga kowane annabi fatansa shine ya mutu yana musulmi. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam ya faɗi, haka manzo Allah ya faɗi, haka sauran annaba suka faɗi. Annabi Yaqub ya tara ‘ya'yansu ya musu wasiya akan haka, su rayu cikin Musulunci kuma su mutu suna musulmai. Haka suka tabbatar mai za su yi wannan, ya kwanta mai da hankali, da sauran ayoyi wanda suke nuni akan haka. To sai ya zama duk abin da muke buƙata Qur'ani ya tabbatar da shi. Allah ya yi bayani tunda magana Allah subhanahu wata'ala ne. Har labarin da kai baka san kai waye ba, ni ban san waye ne ba, sai da Allah ya baka labari. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Shin lokaci bai wa dan adam yayi tunani mai yawa ba? Akwai lokacin da ko ambatansa ba a yi, ba shi a doron kasan ba amma ambatansa. To sai gashi Allah ya samar da dan adam, kuma da ya tashi bayani yadda ya samar da dan adam, ina yawan maimaita wannan kalma din, hatta waɗanda ba musulmai ba da yawansu, especially orientalists da kuma wanda suke ganin su scientists ne haka, sai da suka yi itirafi da cewa ba wani littafi da ya cikakken bayani dangane da tsarin halitta ɗan adam irin Alkur'ani mai girma, wanda galibi yan bokon cikinmu sun sani da yawa za ka yi ta cin karo da waɗannan, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Wani lokaci wasu su sukan yi su da baka ne su faɗi, wasu kuma karantawa suke su gamsu. Wannan sai impressing ɗinsu, sai su ce tabbas, kamar abin da Professor Mo ya faɗi, ya ce shi bai taɓa ganin littafin da ya bayani dangane da halittar ɗan adam irin Alkur'ani ba. Kuma ya faɗi ya ce ba sura da ta bashi mamaki sai Suratul Muminun, saboda da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, har zuwa inda Allah yake bayanin duk in an gama rayuwar ma to sai kowa ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Cikin kankanin lokaci daki daki an halicce ka, ga asalin yadda aka halicce ka daga tataccen yumɓu, wanda Imamul Qurtubi cikin tafsirinsa Jami'ul Ahkam ya kawo athar, wanda wannan gurbin malamanmu ne, da hadisai dangane da haka, cewa Allah subhanahu wataala da ya tashi halitta dan adam ya halicce shi da ƙasa nau'i nau'i. Shi ya sa ma shi dan adam din sai ya zo shi ma nau'i nau'i, waɗansu farare, waɗansu baƙaƙe, wani za a gan shi dogo, wani za a gan shi gajere, wani za a gan shi da zafin rai, wani ko ƴar yatsa ƙasa a bakinsa ba zai ciza ba. To yana da alaƙa da nau'in ƙasar da aka halicci shi ɗan adam. To Allah ya ba da labarin yadda ya halicci mutum da har zaman da mutum yake a cikin mahaifiyarsa. Allah ya baka labari, ga sunan ayoyi da dama wanda galibi waɗanda suke hafizan Ƙur'ani da ka fara jawo ayoyin sun san su. Cikin Suratul Hajj Allah yana kalubalantar ɗan adam gaba ɗaya, yayi wannan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'as fa inna khalaqnakum min turabin, aslan kenan. Allah ya ce ya ku mutane, wanda galibin malaman tafsiri sun ce Allah yana magana da kafirai ne, tunda shi mumini baya inkarin haka. Amma dai muna da wata ka'ida da su malam suka karantar da mu, ana itibari bi umumin lafazi la bi khususus sabab. Idan ka'ida ta zo ta jan kunne, har wanda baya laifin akan ja kunnensa yayi tunani cewa ba wannan magana babba ce. Ya ku mutane, idan kuna shakku dangane da tashin kiyama, fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfa, mu muka halice ku daga ƙasa. Ittifaqan na malaman tafsiri babu saɓani, sun tafi akan cewa nassi da ya nuna cewa Allah ya halicci dan adam da ƙasa ana nufin Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Amma bayan shi duka sauran 'ya'yan Adam din suna zuwa ne wato ta digon mani, kamar da nassosin Qur'ani suka nuna haka. Shi yasa ma gaba sai Allah ce thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, sai muka sanya nutfa a cikin wani qarar, wani kwantena ko wani matabbaci wanda yake mai ƙarfi ko wanda aka yi protecting ɗinsa.
Wato ɗan adam yana rayuwa a cikin mahaifiyarsa cikin zulmatu salasa, ga ita, ga cikin mahaifiyar, ga kuma wannan rigar da shi jariri yake ci, ga kuma mahaifa, wanda zafin da yake cikin da za a taskace shi a samu wani nama mai taushi a ce zafin kada ya fita, temperature na wannan zafin da jariri yake cikin mahaifiyarsa zai iya dafa wani nama din. Amma abin da zai baka mamaki shine shi jaririn kaga bai wannan zafin baya damun shi, saboda Allah ne ya sawwara cewa dan adam ya zauna kuma ya sauƙaƙe haka din. Kuma duk da haka dan adam yana cikin mahaifiyar kuma yana samun abin da zai ci daga ɓangaren navel ɗinsa, daga wato cibiyarsa, wanda nashi nutrition ne, nashi wato abu ne wanda yake mai laushi, mai taushi, ruwa kuma. Kuma irin wannan zai ci ya rayu yana cikin mahaifiyarsa. Wannan kadai in ka ce za ka yi bahasi akan wannan za ka gane fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Lalle albarkoki sun tabbata ga Allah da ya kyautata wannan halitta. Allah ya cancanta a jinjina mai kuma ya cancanta a bauta mai, saboda in ba Allah ba, ba wanda zai tsara haka. Dukkan mu nan ittifaƙan mun yadda mun zazzauna a cikunan mahaifiyarmu ko mahaifanmu mata. To ka duba daga wannan mataki sai wannan mataki. Kana digon mani, hadisin da Imam Abu Zakariya, Imam Sharfuddin Annawawi, Allah ya gafarta masa, in ban manta ba ko hadisi na huɗu cikin arba'una hadis ɗin kenan, inda manzo Allah yake bayani sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana hada halittar ɗayan ku cikin mahaifiyarsa 40 yawman nutfa, kwana 40 digon mani, kwana 40 gudan jini, kwana 40 tsoka, sannan a busa mai rai, sannan aiko mala'ika a umarce da kalmomi guda huɗu: arzikinsa, wato da ajalinsa, da cewa shi shaƙi ne ko kuma sa'id, ma'ana ɗan wuta ne shi ko ɗan aljanna. Akwai ma hadisi wanda ya tabbata, wanda Ibnu Kasir na ga ya kawo hadisin ƙarƙashin wannan mas'ala ko fassara waɗannan ayoyi din, cewa ma Allah yakan aiko mala'ika ya zo ya tsaya da mahaifar yana tambayan Ubangiji ta'ala, ya Allah, wannan wanda za a halitta ko wannan wanda za ka halitta mace ce ko namiji? Idan Allah ya ce mai namiji ne, sannan mala'ika ya ƙara tambaya ta gaba, dan aljanna ne, kaza ne, arzikinsa duka ana faɗi yana rubutawa tun kana cikin mahaifiyarka. Kaga kenan idan dakto ya yi scanning ya burge ka, to kalli kuma shi mala'ika, shi har mahaifar ma ya je yake tambayan Ubangiji ta'ala, wane ne wannan wanda zai kwanta a mahaifar nan? Kaga wanda ya fi cancanta ya burge ka shine Allahu azza wa jalla, wanda ya tsara haka. To haka dan adam yake rayuwa cikin cikin mahaifiyarsa. Allah ya ba da labari kuma yadda in ya fito doron ƙasa, cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu daga rauni. Allahu allazi khalaqakum min da'afin. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni. Duk jaririn da aka haifa, ba wani jariri da aka haife shi ya ɗauko riga yana sawa kansa ya ce to bismillah jama'a, babu. Duk gidan da aka samu aka kowa watsewa zai yi. In an sami ɗan ƙarfin hali ne ya kama addu'a, amma bai san ka addu'a da zai bai fara innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, ya ɗauka ita ce addu'ar koran aljanu, kamar yadda da yawanci ake faɗin haka a karkara. To ba kowa dai zai iya tsayawa ba, amma kowane jariri yadda gan da raunin nan haka za a gan shi ana tarerayarsa, saboda Allah ya riga ya bayani wa laqad karramna bani adam. Haka za a tarere shi a mai wannan, a mai wannan. Ya kamata na yi tunanin wannan ni'ima, kai ma ka yi tunanin wannan ni'ima. Da baka nan kwata-kwata ba labarinka, yanzu gashi Allah subhanahu wataala ya samar da kai, kuma da ya samar da kai ya gaya ma yadda ka fara tasowa ma, kana wannan raunin kana jariri. Sannan bayan raunin kuma sai ya halicci ƙarfi, wato sai mutum ya fara girma yau da kullum, yau da kullum, har ya zo ya zama matashi, har ya zo girmansa ya cika. Duk nasosin Ƙur'ani sun yi nuni akan haka. Sannan bayan wannan kuma sai raunin ya ƙara dawowa, kaga an samu ribas kenan, sai rauni ya dawo kuma. In ba Allah ba, ba mai tsara haka. Kuma duk hikima da za a yi, ba yadda za a yi a koma kamar daɗin. Ko shafe-shafe mutum ya yi ya ce bari ya koma da, ba zai yiwu ba. Ko ya ce bari ɗan gyaggyara jikinsa, wurin da kake yin tsallaka tsallake yanzu sai dai ka yi a hankali, In baka ba, kasusuwanka za su rushe daga inda suke. Ya yi daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin surati Yasin: "Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi." Duk wanda muka raya shi ya tsawon kwana, sai mun rage halittarsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana da long sight, sai ya dawo kaɗan. Kana gani sosai yanzu, ka dawo kana tambaya, "Wane ne wannan?" Allahu akbar. Kana jin abu, sai ka dawo kana cewa, "Ni ban ji ba." Test ɗinka, sai ka koma ka ga babu. Abin da zai baka mamaki, sai ka ga mutum, abincin da ake sa gishiri, in Allah ya ta nuna mutane aya, sai mutumin ya ce a sa mai siga, ko a sa gishirin ya ce shi bai ji gishirin ba, a yi ta bala'i da shi saboda tsufa da shekaru. Irin wannan tsufar shi kansa manzo Allah yana neman tsari da shi. Allahumma inni a'udhu bika min al-harami, ya Allah, ina neman tsarinka daga tsufa, wa min al-hadami, da rugujewa, wa min al-garaqi, ko wa min garaqin, kuma ina neman tsarinka daga halaka, ko in fada wani wuri ya zama na halaka. Manzo Allah ya neman tsari da waɗannan abubuwa. Wa a'udhu bika an yatakabbadani shaytan qabla al-maut, ya Allah, ina neman tsari kada shaidan ya wabce imani na kafin na mutu. Wanda kowanne mu yayi ittifaƙin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja alal itlaq, amma yana addu'a din saboda ya koya mana. Ka auna ka kalli waɗannan abubuwa. Haka ɗan adam yake rayuwa, haka zai taso daga wannan mataki zuwa wannan mataki. To saboda muhimmancin waɗansu ni'imomi da kuma ɗan adam ko yana da ƙarancin karatu yana saurin gane su, sai Allah ya tuno mana waɗannan ni'imomin. Allah shi ya fitar da mu daga cikkunan iyayenmu mata, sai ya ce: "Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkuruna." Ka kalli waɗannan ni'imomi guda biyu, ai guda uku, ka kalli tasirinsu a wurin mutum. Ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, ya sanya muku hankali, ya ce ko za ku gode mu. Duk wanda Allah ya bashi ji, yana saurin ganin darajar wannan ji idan ya kalli kurma ko ya samu bebe. Za ka fi saurin gane darajar wannan ji. Za a gan ana magana, shi yana tsarguwa, yana ganin kamar da shi ake, tunda shi baya ji. Amma kai kana ji, har kana iya tantance abu mai kyau da mara kyau, kuma kana gani. Wanda wannan ganin kawai tsadarsa ba karama ba ce. Gani, ka samu makaho, kai da kanka ka gani za ka tausaya mai, za ka ƙara jinjinawa cewa fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ka duba yadda Allah ya tsara halitta ka, kai kana gani, amma shi baya gani sai an mai jagora. Yaushe ka taɓa nazari akan ka gode wa Allah akan wannan ni'ima ɗin kafin ka ziyarci makabarta, kafin ma'ana ka mutu kenan? Sura ta biyu da malam ya karanta, ko sura da ya karanta a raka ta biyu, alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, wanda muna zuwa kan wannan matsala. To sai mutum Allah ya bashi waɗannan ni'imomi, sai ka je ga mahaukaci a bola yana kwance, saboda shi Allah bai bashi wannan hankali din ya gane cewa wannan ba wurin kwanciyarsa ba ne. Amma kai ba za ka kwanta a wurin ba. Ana tsananin sanyin nan sai ya kwanta, ya ci abin da kai in ka ci sai an ma tiyata. In ka ci sai an ma tiyata, amma shi ba abin da zai faru, saboda shi ya jima da iya wannan haukar. Sai Allah ya bar shi a nan ya kwanta cikin sanyin nan, kai ko sai ka nemi bargo ka rufe jikinka. Amma duk da haka, haka wani zai amfani da wannan jin nasa ya lalata wannan jin wajen jin kaɗe-kaɗe, ya lalata wannan jin wajen jin abubuwa na batsa, ko wajen jin munafunci, ko wajen jin gulmace-gulmace. Ya manta da darajar waɗannan abubuwa da Allah ya bashi. Har ma Allah yana tuna ma cewa in an tashi kiyama, Allah subhanahu wata'ala zai tambayi musamman waɗannan gaɓoɓin ma, musamman su ɗin. Shi yasa yake cewa: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Kada ka tsaya ko kar ka tsaya akan abin da baka da ilimi akan shi, domin da ji da gani da zukata gaba ɗaya Ubangiji ta'ala zai yi tambaya a kansu, dukkansu abin tambaya ne. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar gidansa yana jin yunwa. Kuma alhamdulillah, dukkanmu wanda suke da aƙidar sunna sun sani cewa a aradul bashariya akan annabi baya wani aibu. A ce annabi yana Bacci, amma zuciyarsa ba ta bacci. Wannan hadisi ma'ruf haka. Annabi yana jin zafi a jikinsa, Annabi yana iya kwanciya, ya tashi, ya ci abinci, dukka waɗannan aradul bashariya ba wani aibi a samu Annabi da shi. To ranar ya fita yana jin yunwa, sai ya ci karo da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, wanda shine khalifa na farko cikin kalifofin musulunci, wannan kuma aƙidar mu ne. Ya tarar da Sayyidina Umar shi ma yana jin yunwa, sai ce to ku zo mu je. Suka tafi gidan wani ansar, sun tarar ma baya gidan, ya je nemo wa iyalinsa ruwan da za ta yi amfani da shi, ruwan sha. Suka jira, bayan Allah maɗaukin sarki ya dawo da shi, yana farin ciki yana murna sosan gaske. Sai yake tambaya, yake cewa a matarsa kai take cewa ga bakin da muka yi. Sai je kawo dabino ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan sahabbai masu albarka su fara taɓa dabino ɗin kenan. Sai ya ɗauki wuka ya tunkari garken dabbobinsa. Yana tunkara, manzo Allah ya ce to kar ka yanka wacce take shayarwa. Kaga babi na tausayi matan Allah. Sai nemi dabba da wacce ba shayarwa take bai yanka. Suna zaune suna cin dabino, iyalinsa ta zo ta ɗora tukunya har aka gasa naman nan, aka dafa, aka gyara musu. Ka auna in kai ne dan uwa musulmi, na auna in ni ne. Suka ci wannan nama, sai na Bakar ya ce ƙoshi, sai na Umar ma ya ce ƙoshi, manzo Allah kuma ya ci kamar yadda ya saba cin abinci. Kaga ai shikenan, kaga sai da ya murna kowa ya tafi gida. Amma saboda akwai darasin da shi manzo Allah shi yafi kowa gane darasin, sai ta ya kalli sai na Bakar da Umar ya ce kun ga wannan ruwan da muka sha da wannan naman da muka ci da dabinan da ya bamu, latus alunna an hada yawmal qiyamah. Sai da ya salamul qasam ya rantse ya ce wallahi sai Allah ya tambaye mu ina muka samu wannan. Kowa sai ya yi bayani ina ya samu. To kaga wannan ya kamata duk mutum ya yi wa kansa faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya rantse cikin Alƙur'ani, fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce wallahi sai na tambayi su mutane da na aika musu annabawa, kuma wallahi annabawan ma sai na tambaye su. Har yadda zai yi tambayan sai da ya ba mu misali saboda bala'i da girman shirka, sai da ya ba mu bayanin yadda zai tambayi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, dan a nuna cewa kowa za a tambaye shi. To yan uwa musulmai, wannan rayuwar ya kamata mu zauna mu wa mu faɗa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Mai hankali shi yake wa kansa hisabi. Mai hankali, musulmi mai hankali tun a nan duniya shi yake wa kansa hisabi. In ka jira sai gobe kiyama Allah ya ma hisabi, baka fara wa kanka ba, akwai aiki. A matsayinka na mai hankali kai zaka wa kanka faɗa, ka kalli rayuwar sosai da idan basira. Da dai ba haka ke ba, yanzu kaga yadda kake, shekaru suna ta tafiya. To sai mutum ya auna. Shi kuma gajiyayye shine wanda ya koma yana bin san ransa kawai, aikinsa kawai bin san ransa. Daga cikin ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala yake ba ɗan adam, ya kamata mutum ya nazari ya mori wannan rayuwar duniya kafin rayuwar kiyama kenan, shine lafiya da samun dama. Wanda galibi za ga malamai sun zo wa'azi suna yawan tunawa matasa wannan. Ni'imatani magabuni fihi ma kathirun minan nasi as-sihhatu wal farag. Ni'imomi guda biyu mafi yawan mutane ana musu kamunga. Wannan Hausa ta kamunga, duk wanda ya karatun zaure ko iyawo a ƙasar Hausa ya ji yadda malaman zaure suke sarrafa kalmar nan. Ka je Zaria ka ji yadda suke fassara kamunga, ko wani yanki na Kano ko yankin Jigawa ko Bauchi, inda kai yawon zaure ka yi yawo da yawa. Ma'anar kamunga shine shigo shigo ba zurfi a cikin kasuwanci. Mutum ya sai abu ₦100 yana ta murna, yana ganin zai sai da shi 200, sai ya koma ya sai da shi ₦30. Ai kaga faduwar ma wanwar aka yi. To sai manzo Allah ce galibin mutane waɗannan ni'imomi guda biyu ba sa morarsu, asihatu wal farag, lafiya da samun dama. Nawa nawa ne zaka ga waɗannan mutanen, wani turawa nake nufi, saboda wannan determination da suke da shi, ƙarfin hali, sai ga idan mutum ya musulunta shi da gaske yake musulunta.
Abin da baka tsammani sai kai mamaki, sai ga ya zo ya bar legacy din da kai kuma da mahaifinka da mahaifiyarka da kakanka da a musulunci aka haife su, amma kai baka bar wannan legacy din ba. An baka kawai da buri cewa mu da aka haife ma musulunci, mu za a gaya musulunci. Ka koma kaman qalatul arabu aman. A kowace ta musulunta, ba zan iya tuna sunanta ba, ta ce bai taɓa tsammanin musulunci yana da zaƙi haka ba. Ta ce ta wa kanta alkawari cikin shekaru da ba za su gaza 4 zuwa 5 ba za ta haddace Alkur'ani. Kuma Allah ya cika mata burinta, ta haddace Alkur'ani. Yanzu ka duba Malama Aisha Lemu, wanda ta rubuta yawancin littattafan Islamic study ake amfani da shi. Kowa ya san she was a Christian before, then later she embraced Islam, kuma ta auri ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar nan, an san tarihinta. Amma duba littattafan da ta rubuta bayan ta shigo musulunci, kalli gudunmuwa ta bayar, kalli 'ya'yanta har yanzu suna ba da gudunmuwa sosai. To sai mu tewa kansa faɗa, wannan lafiyar da ka samu ya kai da ita? Damar da ka samu ya kai da ita? Ana samun dama sosai wallahi, yan uwa musulmi. Da yawan mu da kowa zaka hira da shi zai gaya ma haka. Wani ya taso ya samu damar karatu, wani ma babansa ne ya matsa mai ya karatun, to baban ya bar gidan duniya, shi ko bai yi karatun ba, yanzu kuma yana nadama. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce waɗannan ni'imomi mafi yawan mutane ba sa moransu. Sannan gaba ta gaba, idan mutum ya gama rayuwar nan kamar yadda nassin Qur'ani ya tabbatar, sannan kuma sai magana komawa ga Allah subhanahu wataala. Kuma idan mutum ya zo, kowa da yanayin yadda Allah ya tsara mai. Wani za ga ya mutu gwanin sha'awan kaga mutuwarsa. Allah ya samu mutu da imani. To fa ran da aka ce mutum ya bar gidan duniya, to wata rayuwa ce kuma. An bar wannan rayuwar ta duniya wanda ake yin ta da gangan jiki da zuciya, kana kallon mutum yana gaje nan ya dawo nan wurin. Za a koma a wata rayuwa wacce sai dai a rinka magana akan ruhin mutum din, amma babu gangan jikin. Shi kuma wannan babi ne mai faɗi game da ga manyan malamanmu sun karantar da mu. Amma duka aƙida Ahlus sunna sun ittifaƙin cewa akwai rayuwa a kabari, duk malaman sunna. Allahumma in ma a cikin firak ɗin nan waɗanda suke maganganu akan azabar kabari ko wani abu mai kama da haka, ko jin daɗin kabari, ko akwai azaba ko babu, galibi mu'tazilawa ne suke inkarin haka. Galibi in dai akwai wasu firak, galibi su suka fi inkarin haka. Amma sauran firak da yawa suna ganin akwai azabar kabari saboda nassosin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa walaula Allah tadafanu, ba don gudun kar ku ki binne matattunku ba, la sa'altullaha azza wa jalla an yusmi'akum min azabil kabari kama asma'ani. Yace ba din ina gudun kar ku ki binne matattunku ba, da na roki Allah ya ringa jiyar da ku azaban kabari, in ji manzo Allah, kamar yadda ni ya jiyar da ni. Tunda hadisi ne ingantaccen hadisi, manzo Allah yana ji cewa ana masu wani azaba a kabari da sauransu. Kuma galibin mu ma mun karanta a wuraren malaman mu ga hadisin da gashi na cikin Umdatul Ahkam da sauransu, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo makabarta, ya ɗauki wani sashi na ganyen tankar dabino ya sa a jikin kabarruka guda biyu. Kuma sahabbai suka tambaye shi don su karu da ilimi, ya gaya musu cewa waɗannan mutane ana musu azaba. Wannan hadisi da sauran hadisai hujja ne akan azabar kabari. Ya ce ana musu azaba, kuma ba ana musu azaba saboda babban zunubi da ku kuke kallon sa a matsayin babban zunubi ba. Dan galibin mun aka ce mutum ya aikata babban zunubi, abin da aka fi kallo shine wannan mutumin mazinaci ne, ko wannan mutumin yana aikata luwaɗi, ko yana shan giya, ko yana caca, ko yana shirka ma kai tsaye. To sai manzo Allah ya ce ba wai ya aikata wani babban laifin da ku kuke kallo babba ba ne, a'a, duk da kuma babban laifi ne amma ba irin wanda kuke kallo ba. Sai ya ce kaga ɗaya daga cikin su, wa kana yamshi bin namima, yana yawo da gulma. Abun bakin ciki sai kaga wanda sunan addini har kana ganin ɗalibi ilimi na, amma sai ga aikinsa yawo da gulma. In jahili haka ba za ka yi mamaki ba, amma wanda ya fara karanta addini haka za ka tsorata, tunda shi zai karanta ayoyin, zai karanta hadisan akan hatsarin gulma. Yanzu nan zai raba, yanzu nan kawukan musulmai zai rabu, yanzu nan za ga an fara tada jijiyoyin wuya. Yan wannan ƙananan maganganu in suka taru suka yawa, su suke raba kawukan musulmi. To shi dai aikinsa yawo da gulma, shine Allah yake mai azabar kabari saboda yawo da gulma da yake.
Shi kuma ɗayan baya iya tsarkakuwa daga fitsari idan yayi, ma'ana bai iya tsarki ba dai kawai a taƙaice. In ya tsuguna ya fitsari, yana tashi fitsarin zai dawo. Saboda haka sai zama Allah yana musu azaba saboda wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana fatan wannan ganyen da ya sa musu, Allah zai kaffafa musu wannan azaba, zai sauƙaƙa musu wannan azaba, matuƙar suna nan ba su bushe ba. Kaga ya tabbatar da akwai mai kenan, akwai azabar kabari. Kuma yana yawan gaya mana cewa ta'awwazu min azabil qabri, ku nemi tsari daga azabar kabari, hadisin Muslim. Banda hadisai da muke karantawa, har ma wasu malaman sunna suna ganin wajibi ne ka nemi tsari da wannan azabar, kamar Ibn Hazm al-Andalusi galibi yana da fatawa cewa shi yana ganin wannan hadisin da ya zo cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri, ko wa a'udhu bika min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid Dajjal. Shi yana ganin wannan hadisi aiki da shi wajibi ne, domin shi sahabin da ya rawaito hadisin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu wannan addu'o'i kamar yadda yake karantar da mu nassosin Alkur'ani mai girma. To sai la'akari da girman kalma din, sai ce wajibi ne. Wannan na san galibin ɗalibai sun san fahimtarsa akan danganta cewa shi dan zahiriya ne, Ahlus sunna din ne da duka a dunkule. Wannan dai fage ne wanda malamai sun sani. Ma'ana dai galibi na tafiya akan abubuwan da suke zahiri, bai cika ɗaukan metaphorical approach ba. Duk wanda ya san littattafansa zai gaya ma haka. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya bashi ladan ƙoƙarin da yi. Babban malamin sunna ne wanda duk wanda ya karanta littattafansa ya san haka. To sai ya ce yana ganin wajibi ne ka zo, in ka zo kai sallah, ka nemi tsari da azabar kabari, domin an gama rayuwar nan za ka shiga cikin wannan kabari. Kuma ya tabbata cewa idan mutum yana kabarinsa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, hadisin Bara'u bin Azib, hadisi ne mai tsayi wanda yana nan cikin Kitabu Tahawiya wanda Imam Abu Jafar ya rubuta. To a cikin aqidan Ahlus sunna ya kawo har jefa wannan hadisin a ciki cewa mala'iku za su zo ranar da mutum zai bar gidan duniya, za su zo da likafani daga gidan aljanna. Nan ana ƙoƙarin a kawo likafani a nan gidan duniya, su kuma za su kawo likafani daga gidan aljanna. Sannan za su zo da turare, za su fesa a likafanin. Mala'ikun da za su kawo likafanin daban, waɗanda za su rinka tattaro ranka ana matsa ran naka yana ɗiga a jikin likafanin su ma daban. In an naɗe shi, za a ba mala'ikun, za su tafi da shi zuwa ga Allahu azza wa jalla. Bayan sun daga da shi sun je sama ta farko, za su nema a buɗe musu, kuma za a buɗe a tafi da ran naka. Haka za a naɗe ran naka a tafi da shi. Allah ya sa muna daga ciki. Har suna tambaya suna cewa waye wannan, saboda ƙanshin da kake yi, fulanun Ibnu fulan, wane ne? Za a faɗe ka da mafi kyawun sunan da mahaifinka ya samu. Shi yasa ba a san wannan miyagun sunaye da mutane suke sa, bisa lismul fusuq ba da iman. To bayan an tafi da mutum har zuwa sama ta bakwai, ƙarshe Allah subhanahu wata'ala zai ce wannan bawan nawa ku je ku sa sunansa cikin Kitabul Abrar. Sannan za a yi rijistan sunanka. Kai, wannan abu da daɗi yanwa musulmi. Ka gama rayuwa, za a yi rijistan sunanka a saka cikin bayan Allah da za su yi ga aljanna. Bayan an gama rijistan sunanka, Allah zai ƙarca da mala'iku a ɗauko ran naka a dawo da kai cikin kabari, domin nan za a binne ka. Min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. To za a dawo da kai, sai kuma a tambaye ka. Duk da haka ba sai an tambaye ka. Za a tambaye ka waye Ubangijinka, tambayar farko. Sannan za a tambaye ka menene addininka. Addininka, saboda muhimmancin addini ba a compromising da addini. Duk wanda ka ga yana iya mika addini ya sai wani abu na duniya, to bai fahimci ma alwala wal bara ba, yana yaudara kansa ne kawai. In dai kaga saboda duniya, ko ma me a duniya, harkar siyasa ne da muke yi haka, harkar rayuwa ce, harkar kaza, waye waye, harkar wulaƙanta addinin ka saboda wannan darahima baksan ma'aduda, to mutum bai fahimci wane ne Allah madaukakin sarki ba. Ba a wa addini haka, dan shine wanda in ka mutu sai an tambaye ka menene addinin ka, wa ma dinuka. Sannan za a tambaye ka me zaka ce akan wannan bawan Allah da aka aiko muku, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma wa ma ilmuka, menene iliminka? Shi yasa galibin malamai suke cewa a wannan hadisin ya nuna tambaya huɗu za a yi. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin Usulus Salasa Ya yi dogon bayani dangane da wannan matsalolin. Tambaya dai da yawa malamai suna ganin hudun za a yi. Za a tambaye ka menene kuma iliminka. Za ka ce karatun Qur'ana, na karanta Qur'ani, na gazgata shi, ne aiki da shi. In ya tabbata waɗannan tambayoyi ka amsa su, za a ji kira daga sama, wanda duk malaman hadisi sun ittifaƙin kira ne daga wurin Allahu azza wa jalla, cewa sadaka abdi, bawana yayi gaskiya, ku wasa mai kabarinsa. Shine za a buɗa ma kabarinka. Ibn Qayyim Jauzi cikin Kitabun Ruh yayi dogon bayani da ruwayoyin da suke nuna cewa za a buɗe kabarinka zira'i 70, sannan za a zuƙo ma ƙanshin aljanna ko rauda na aljanna, ka rinka ji kana cikin kabarinka amma kana jin wannan ni'ima din. Kun ga rayuwa ce amma ba irin ta duniya ba. Shi sa Allah subhanahu wataala ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Can kuma wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata. Duka malaman tafsiri sun ittifaqin cewa yana nuna kenan akwai rayuwa a cikin barzakh, akwai rayuwa na barzakh, wanda ga nasosi sun yi bayani akan barzakh. Akwai aya daga cikin Suratul Mumin da Allah subhanahu wataala yake bayani cewa idan mutuwa ta zo wa wato cikin wanda suka karyata Allah subhanahu wataala, za ga mutum yana cewa ya Ubangiji, ka ban na dawo duniya dan na aikata aiki dangane da abubuwan da na bari. Allah zai ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuna. Za ce a wannan kalma ce ta zajar, ta tsawa. Allah zai ce a ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kuma akwai nassi cikin Suratul An'am da Allah ke cewa da ma da za a ce ma mutane su dawo din, to za su koma su aikata dai abin da Allah ya hana su din. Kun ga Allah cikin iliminsa ya tabbatar da za su dawo da sun koma sun ci gaba da aiki. Shi yasa Allah ya ce ba za su dawo ba, ba wani maganan dawowa, wannan nadama ba za ta yi amfani ba. To shi yasa sai mutum ya zauna ita nazari. To sai hadisi ya tabbata cewa in mutum yana cikin kabarinsa, to wannan ran nasa in dai shi yayi shahada ko mumini ne, to ana samun ruhinsa yana cikin wato cikin tsuntsu, shi yana watawa gidan aljanna. In ba Allah ba zai tsara haka? Kai kana ƙasa a kabari kuma ruhinka yana gidan aljanna. Ita kuma aljanna ittifaƙan tana sama, jahannama kuma tana ƙasa. To ruhinka yana can amma ba a haɗa ka da gangan jiki ba, kai kuma gangan jikinka yana kabari, amma still kana jin daɗin wannan iriyar rayuwa wanda mu ba mu san irin ta ba. Abin da yake cikin zuciyarmu shine mun yarda tabbas yadda Allah ya ba da labari, kamar yadda muka yadda kuma azabar man ana wa mutum azaba zai ji ta. Nan ne ma malaman suna suka tattauna cewa in aka tashi wa mutum azaba a kabarinsa, da gangan jikinsa ne ko iya ruhinsa ne? Wannan akwai magana tsakanin malamai. Akwai wanda da yawa suka tafi kan cewa da gangan jikinsa ne, a wurin Allah wannan mai sauƙi ne. Wasu suka ce ruhinsa zai ɗanɗana, amma dai ba mai inkarin azabar kabari sai wanda yake da wancan aƙida ɗin da kamar da muka yi bayani. Amma ga aya cikin Suratul Gafir, Allah subhanahu wataala na bayanin cewa annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Wato wuta ce za a rinka bujiro wa su Fir'auna da safe da kuma yamma, za a rinka bujiro musu da wuta. Kuma malaman tafsiri sun haɗu akan cewa a nan gidan duniya ne, cikin kabarinsu ne, da safe akwai azabar da Allah zai musu, da yamma akwai azabar da Allah zai musu. Sannan gobe kiyama kuma Allah subhanahu wataala zai shigar da su ala Fir'auna zuwa mafi tsananin azaba. Adikilu ala Fir'auna ashaddal azab. To kaga yana tabbatarwa, malaman suna suka ce ba ma wanda ya yi inkari saboda yawan sahabbai da suka rawaito hadisai akan azabar kabari ko ni'imar kabari da kuma ayoyi da tafsirin su, ba wanda yake inkarin akwai rayuwa cikin kabari, sannan kuma ita ce rayuwar barzakh wanda ba wanda ya san yanayinta sai Allah subhanahu wataala. To bayan mutum ya gama rayuwa cikin kabari kuma sai fitowa. Haka za a fito. Idan mutum ya fito daga cikin kabarinsa, saboda bala'in da mutum zai gani a wannan rana, mutum baya iya tuna duk wani wanda kake da alaka da shi. Nassin Qur'ani ya tabbatar da haka. A wannan rana ba magana ansa, ba maganan wane ina da alaka da shi. Ranar da mutum za ga yana gujewa mahaifiyarsa, yau mai yafirul mar'u min abi, a haka ne ko min aki wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, likulli imri'in yawma likulli imri'in minhum yawma idhin sha'an yughni. Ranar da za ga mutum yana gujewa dan uwansa, duk alakarsa dan uwansa amma yana guje mai.
Ka duba alaƙar uwa da ɗa, mutum yana guje mata. Akwai asar ma da ya zo akan cewa an aka yi wani irin girgiza, Annabi Isa ma a lokacin zai manta da Maryam mahaifiyarsa, duk da alaƙar da ke tsakaninsu. Aljanna zai je, aljanna za ta je, amma zai manta da ita. Akwai yanayin da za a shiga kowa sai ya manta da kowaye saboda bala'i kawai. Nassin Qur'ani ya tabbatar ba za ka iya tunawa. Shi yasa kar ma ka yadda wani ruɗe ka cewa kar ka ji komai in an je ba wani abu da za a san yadda za a yi, ko da a cikin yan aljihu a loda ka a tafi da kai. In ka jirin wannan kawai ka ce to Allah ya ba da lafiya, ba sai ka yi faɗa da mutum ba. Akwai abin da galibi ɗalibai ba sai kun yi faɗa ba, sai mutum ce to Allah ya rufe asiri, sai kai gaba kawai. Saboda rana kana ganin rana ce kowa yana fama da kansa, ta ya za a ce to yaushe ma mutum ya samu ya sa rigar har ya samu manyan aljihu ya loda mutane? Ai akwai ban mamaki. Ai bai kamata a irin wannan zamanin rinka magana mai kama da tatsuniya ba, bai kamata ba yan uwa musulmi. Kamata ya mutum ji tsoron Allah, ya faɗi gaskiyar abin da Allah ya faɗi da gaskiyar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Hadisi ne mai tsaye wanda Imam Bukhari Muhammad ibn Ismail ya kawo cikin Sahihul Jami' dangane da ceto, wanda ya tabbatar da cewa in an fito gaban Allah subhanahu wataala ba wanda zai iya yin magana saboda bala'in da aka shiga. Har ya tabbata cewa Annabi Adam alaihi salatu wassalam za a je wajensa, saboda za a gane cewa mutane sun yarda cewa su isu wane yafi wane matsayi, wane yafi wane daraja. In an je wajen Annabi Adam alaihi salatu wassalam zai ce a shi ba zai iya magana ba, don yau Allah ya yi fushin da bai taɓa irinsa ba. Haka hadisin ya zo da shi. Yau Allah ya yi fushin da bai taɓa irinsa ba, sai dai ku je wajen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shi ma haka zai maimaita har sai an zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma saboda tawadi'u da kara da jin kunya, matsayin fana shi ne, amma ba zai magana ba har sai an zo an same shi. Sannan zai ce ana haƙu biha, gaskiya ni na fi cancanta da ita. Zai yi sujada guda ɗaya, sujada guda ɗaya. In yi sujada Allah zai ce irfa saltuba, yawwa ka ɗago kanka ka tambaya za a baka. Wallahi wani hikima na Ubangiji ta'ala, manzo Allah ya ce hatta ma ya ce nau'in zikirin da zan yi Allah ya saurare ni, Allah bai sanar da ni a nan duniya ba, sai gobe kiyama ya sanar da ni, sannan na ambata, sannan ya saurari bayi. Haka yadda kaji haka zai faru. Shi yasa galibin malamai sun yi rubuce-rubuce dangane da in an tashi gaban Allah ga rayuwa an yi ta ta duniya an kare ta, ka ganta da yadda ka ganta, in ma wata aba ce ka ganta ne. Kuma kowan yawa kansa faɗa, kalli rayuwar ka ganta guda nawa take. In dai ba gina ta akan bin Allah ba, to me za ka yi? Irin waɗannan lokutan ne da mutum zai zauna minti 30 ko awa ɗaya ya amfane shi, gobe kaza haka haka, domin galibi abin da ka rayu akai galibi akan shi ake mutuwa. Kaɗan ne za ka ga ba haka ba, wallahi galibi akan abin da mutum ya rayu ba kai sakai wayo ba, akan sa za ka mutu. Sai wanda Allah ya canza musu al'amari dan wani rahama irin nasa. Amma galibin kaga ka rayu san Qur'ani, san karatun Alqur'ani, karatun hadisai, fikihu, ina za ka je makaranta, ina galibi a wannan hanya za ka mutu. To kaga abin da ya kamata mutum ya yi shine ya rinka zama yana tanadi, yana tunani, musamman ma rayuwa irin ta yanzu, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam saboda yanayin lokaci yana faɗi a wani hadisi ingantacce yana cewa badiru bil a'mali sab'an, ku gaggawan ayyuka na alkhairi kafin bala'i ko musibu guda bakwai su same ku. Saboda san da yake mana sai yana gaya mana mai aiki mai sauri, mai gaggawan aiki, dan musibin suna zuwa magana ta kare. Ya ce musiba ta farko shine hal tantadhuruna illa faqaran munsiya, ba abin da kuke jira sai talauci mai sa a manta Allah. Shine musiba ta farko a cikin musiba. Kuma an kalura ai an zo irin wannan lokacin, nawa nawa zaka ce da mutum zo mu je masallaci, ya ce kabarinka daban nashi daban, sai ce ka tafi mai na ruwanka da ni. Wani ma sai da kansa zai gatsa ya ce wai shi ba kaza ba ne shi, ya kore wa kansa musulunci saboda kawai ba ce. Wani kuma sai ka ji yana ta kai kara Allah, da yake Allah yana da haƙuri subhanahu wa ta'ala, sai gan shi ya ɗora ‘yan kaya, kowa ya ƙi kulawa, kuma Allah ya mai haka ne ya gani ko zai dawo zuwa gare shi ko ba zai dawo ba. Sai ka ji an fara daga murya na, to mu ba mu san dai me muka ba mu san me muka yi ba yau, gashi dai mun kasa har yanzu ba wanda ya taya. To da wa kake? Sai ka ji can ma ya ƙara maimaita, mu ba mu san me muka yi ba dai yau din dai har yanzu ba wanda ya taya. Kuma Allah yana kallon sa. Manzo Allah ce ku gaggawan ayyuka alkhairi kafin waɗannan musibu. Ba abin da ya rage talauci mai sa a manta Allah. Allah ka raba mu da wannan talauci. Manzo Allah yakan ce Allahumma inna a'udhu bika min al-faqri. Irin wannan talauci ne.
Talauci ya hana ka addini, ai an shiga bala'i. Har ka koma ba za ka iya zumunci ba, abu ya ɓaci. Au ginan mutgiyan, ko wadata mai sa girman kai. Wani ya samu kuɗi za ka yi mamaki, har abokai canzawa zai. Tare aka taso, tare aka yi ta cin kuli-kuli, aka sha kunu. Duk wannan rayuwar da aka yi ɗin aka ta jone-jone da shi aka yi su wani kaza, amma yanzu zai canza abokai. Wani ma har mata sai ya canza saboda yanzu kuɗi ya samu. A rushe gida, injiniya ya ce in ka zo, in akwai wanda ya karanta injiniyarin ya yi haƙuri. Ya ce wannan gidan a rushe, in ba ka ba zai faɗo ma. Wai da can bai gano zai faɗo mai, sai yanzu da ya samu kuɗi. Sai ya ce a rusa gidan nan, kaga an rusa gida, talaka yana gefe yana to ni wallahi da ni aka ba jarin ma 200,000 ma ta ishe ni. Sai ga ana rusa gidan miliyan 5. Wallahi abin zai baka ta ajibi. To ya ma fi ban mamaki in kaga mutum da rigan malanta, in kaga yadda aka jarabce da bala'in san duniya sai ka razana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zai ibani aljai'ani ursila fi ganami bi afsada laha min hirsil mar'i wa sharafi lidini, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace kuraye guda biyu masu bala'in jin yunwa a wurga su cikin garken dabbobi, barnar da za su yi bai kai barnar da mutum mai bala'in neman girma da suna addininsa, barnar da za su yi bai kai barnar mutumin da yake da bala'in neman girma da suna addini. Kun ji fa abin da manzo Allah ya ce akan san duniya da kuma bala'in neman girma da suna addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta a tabarma wanda muke kiran tabarma kaba ɗin nan, sai ya zama jikinsa mai albarka, sai da ya shata ya alama, ya alama haka. Cikin sahabbai wani da ya gani sai ya fashe da kuka ce ya Rasulullah, law takazna alaikal wisa, ya Rasulullah ka bari mu nemo shimfiɗa man mai laushi. Wata ruwayar ma ba ga sarkin Kisra ba da sarkin Rum suna kwanciya akan shimfiɗu masu laushi, amma kai kana kwanciya har jikinka yana alama. Ya ce ya Rasulullah ka bari mu nemo shimfiɗa mai laushi. Haka ya dafa kafaɗar sahabin ya ce mali walid duniya, ya ce ni ko mai haɗan da duniya, ma'ana illa karakibin istadalla tahta shajara thumma raha fataraka. Ya ce ni ai na ɗauka ni kawai matafiyi ne, na zo gindin bishiya nake huta, an jima kuma zan batta. Haka ya rayu da sahabbansa. A cikin sahabban nan nasa ha akwai gwamnan da ya zo ya gama tenuwa ɗinsa ya kare ta, amma rigarsa ɗaya. Wannan shi ma wani babi ne mai zama kasa, rigarsa ɗaya. A ce a kawo sunayen waɗanda suke fama da talauci a yankin wannan jiha ɗin ko wannan ƙasar, a yankin Hims can wajen Siriya ne da Iraki. Sai suka ce to suna fara sa suna, sunan da aka sa na farko sunan gwamna ne, Sa'id bin Amir al-Jumahi. Don suka ce suwa iya sanin su dai ba san wanda yake fama da talaucin rayuwa ba irinsa, kuma shine gwamnan su. Ya ga gwamnonin demokaradiyya. Allah ya samu dace. Manzo Allah ya ce ko wadata mai sa girman kai, au faqaran mun yake ce ko wadata mai sa girman kai, sai ya ce au haraman mufsidan, ko tsufa mufannidan, ko yawai barakallahu fi, au haraman mufannidan, ko tsufa mai karar da jikin mutum. Likai la ya'lama ba da ilmin sha'an kenan. Mutum ya koma baya gane komai, arzilul umur kenan. Tsufa ya kai tsufa ga mutum kwata-kwata, in ka gan shi an san wahala kawai ake da shi. Dole ka nemi tsari da irin wannan tsufa din. Aw mara da mufsidan, ko rashin lafiya mai bata jikin mutum. Ka kasan mutum lafiyayye kosasshe, amma yau gashi a kwance, abun tausayi malam. Wani a sa mai oxygen, wani a sa mai wannan, yanzu rayuwa da ta kare. Musifa ta biyar, aw mautan mujhizan, ko mutuwa ta farar ɗaya. Ana tare da mutum a ce ai ya rasu. Ba abin tsoro ma irin mutuwa farar ɗaya, dan ba a san me ya fitar da kai daga gidanka ba. Kuma hadisi ya tabbata akan abin da mutum ya mutu a ƙarshen rayuwarsa, akan sa Allah yake ta da shi. Innamal a'malu bil khawati. Hadisi ne tabbataccen hadisi ingantacce. Allah yana la'akari da me aka mutu akai, me niyya ka, me ya fita da kai. To masifa na shida kuma shine aw Dajjal fa sharru ga'ibun yuntazir, ko dujjal shine mafi sharrin wanda ake jiran bayyanansa, wanda malamai sun ta bayani ga hadisin Tamimu Dari da makamantansu. Na bakwai kuma shine aw sa'a, ko fasatu adha wa amar, ko kuma tashin kiyama ita ce mafi daci, kuma ran da aka ce an yi man kwana da duniya kuma sai haƙuri, sai abin da aka aikata. To sannan sai kuma a tashi gaban Allah kaga mutane fa izahum qiyamun yanzurun. Wannan shine cikon bayani na ƙarshe. In an tashi gaban Allah subhanahu wataala ba abin da zai biyo baya kuma sai hisabi. An gama rayuwar duniya, An yi rayuwa a kabari an tashi. To sannan sai tambayoyi su biyo baya, kuma a kawo takardu. Haka za ka ta gani ana ta kawo takardun bayi. Mutane kawai suna tsaye gaban Allah subhanahu wataala. Duk wanda ka gan shi da riga a wannan halin, to ɗayan biyu ne: ko dai shi annabin Allah ne, dan ba za a ga tsarecin annaba ba, ko kuma wannan mutumin ya mutu wajen ya yi shahada ne, zai tashi da rigarsa da sharkaf da jini. Hajji kiyamati inna kunna an hadha gafilin. To dole mutum zai tuna wannan rana, me ya gabatar a rayuwarsa. Daga nan sai a zo a yi hisabi, ana ta ƙetare siradi. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadhuru zalimina fiha jithiya. A nan ne ma za a samu wanda zai zo ƙarshen wanda zai fita a cikin wuta, da ƙyar zai tsallake. Hadisin Mugira bin Shu'ba ko hadisin Abdullahi bin Mas'ud, in ban manta ba, ƙarshen da ya cikin Riyadu Salihin, babi na ƙarshe. Maza Allah ya ce inni la alamu akira ahli jannati dukulan, na san ƙarshen wanda daga shi ba mai ƙara shiga aljanna. Wa inni la a'lamu akira ahli nar khuruja, na san na ƙarshe wanda shine ƙarshen wanda zai fita, shine mutumin da zai zo yana tafiya da ƙyar, sai ya tsallake, sai ce ya Allah ka banna ana, saboda bala'i da ya gani. Shine narrow escape kenan. Zai ce ya Allah ka banna anan, sai Allah ya ce aje ka duba aljanna, ka ga guri ka shiga kawai. Zai je so ɗaya bai ga wuri ba, Allah ya ce ka ƙara komawa. Zai je na biyu bai gani bai ce ka koma. Aka yi na uku, sai Allah ya ce kana son baka kwatankwacin aljanna ka faɗinta ya kai girman duniya nan? Wanda yake ganin fashi da ƙyar tsallake wutar, yanzu kuma an ce za a bashi aljanna amma faɗinta kamar duniya nan. Sai ya ji daɗi, ya ɗauka ko Allah yana wasa da shi, bayan ba wasa Allah yake da shi ba. Zai ce to ka je na baka aljanna faɗinta kwatankwacin wannan duniya ɗin so 10. Manzo Allah da ya faɗi wannan magana sai da ya dariya, sai da ya ce wa zalika adna ahli jannati manzila. Yace wannan mutumin shi yafi kowa ƙarancin aljanna, shine bai yi aiki da yawa ba. To kaga ko girman masallacin nan mutum ya samu inda ba zai je jahannama ba, alhamdulillah. A gani. To amma a samu aljanna ninkin ta faɗin ta premise na aljanna ka ce ta kai girman duniya nan so 10, kuma ba kai aiki mai yawa ba ne. Allah ya shigar da mu aljanna da rahamarsa. Yan wa ai haƙuri, kun san kana gaban malaman ka zaka ji karatun sassara kawai mutum zai rinka yi. Gaskiya zan takaita a nan, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.